Wata sabuwa: Yanzu-yanzun sojojin Nijar sun samu nasarar kama kimanin 'yan ta'adda mutum 1000 wanda suka yi yunƙurin tsallakowa daga ƙasar Najeriya zuwa wannan ƙasa, wanda kuma ana zargin 'yan ta'addan Boko Haramun ne. Sai dai waɗannan 'yan ta'adda da aka kama, bayan sojawa sun je sun tsare su, daga baya kuma sai aka ga 'yan Najeriya suna sakin wani faifan bidiyo inda su ma suke zargin banda waɗancan 'yan ta'adda da sojojin Nijar suka kama, su ma lalle an kama 'yan uwansu wanda suke zuwa ƙasashen waje domin neman abinci, inda wani wanda ake kira da Maidawa da kuma wani wanda ake kira da Ali Tallafi. Waɗannan mutane sun fito daga jihar Borno ne, da kuma sauran mutanenmu wanda suke 'yan jihar Katsina da kuma 'yan jihar Kaduna da kuma 'yan jihar Zamfara da kuma 'yan jihar Neja, wanda aka ce lalle da akwai su a cikin waɗannan mutane, wanda kuma wasu lalle sun je ƙasar Nijar ne domin neman abinci, wasu kuma a'a, daga nan ƙasar za su tsallaka su tafi ƙasar Mali. To amma sai suna zargin cewa lalle su ma wannan abu ya ritsa da nasu, an kama su an haɗa su da waɗannan 'yan ta'adda wanda ake zargi sojoji sun kama mutum 1000, inda shi Ali Tallafi da kuma shi wannan bawan Allahn Garba Mai Dawa lalle sun ce wasu ma lalle tuni sojoji sun gama da su. Ko da wani lokaci dama, kamar yadda wata mata ta fito ta yi bayani, ta ce lalle ita wannan ƙasa tasu ta Nijar akwai dokoki kala daban-daban, kuma wannan mulki mutane su sani lalle mulki ne na soja, ba mulki ne na farar hula ba. Dole idan zaka shiga ƙasar Nijar yanzu, inda ka saba shiga baka cika ƙa'idoji, to yanzu hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole yanzu idan zaka shiga ƙasar Nijar akwai wasu ƙa'idoji wanda aka zuba, wanda kuma dole wannan ƙa'idojin sai ka cika su ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma in ka gama abin da kake da ƙasar Nijar zaka fita, shi ma ba za ka fita kai tsaye ba, lallai sai ka tabbatar da cewar ka cika wa'innan dokoki. To sai dai kowa san cewar yanzu abin da ake fama da shi yanzu a wa'innan ƙasashe, musamman ƙasashen Afirka, ana fama da matsala ne na rashin tsaro. Kuma su kansu wa'innan mutane wanda suka fita da ƙasar nan tamu Najeriya kuma suka je ƙasar Nijar aka kama su, 'yan uwansu suka fito suna magana da dama, su kansu yanzu su ma dama matsala na rashin tsaro ne ya koro su daga nan arewacin Najeriya kuma suka tafi ƙasashen waje domin su je su neman kuɗi. To amma ko da wani lokaci, kamar yadda Hausawa suke cewa, lallai kana iya taka sawun ɓarawo, kai ba mai laifi bane ba, to amma kuma a ƙarshe sai ka je inda ake neman masu laifi ka faɗa wannan hanyar, kuma a dalilin wannan hanyar da ka shiga kai ma a kama ka a matsayin mai wancan laifi. Domin kowa san cewar 'yan ta'adda tsakanin nan lallai sun maza ma ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma wannan ƙasar tamu Najeriya, inda ko da wani lokaci suke kai hare-hare. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya kaɗan da suka wuce, lallai 'yan ta'addan nan sun kai wani mummunan hari a ƙasar Mali, wadda kuma kuna ganin 'yan ta'adda ne wajen kimanin mutum 10,000, inda sojojin ƙasar suka yi ƙoƙari matuƙa inda suka kashe wasu da dama daga cikinsu, sannan kuma suka kama wasu. To wanda kuma kaga a wannan lokaci inda a ce sojoji ba su tashi tsaye akan aikinsu ba, to kaga in suka shiga wannan ƙasa ba ƙaramin aika-aika ne za su yadda ya kamata ba. To amma kuna gani duk da an dakufe su, amma sun yi ɓarna, sun kashe sojoji da dama, kuma a wannan lokaci har ministan tsaro shi ma ya rasa rayuwarsa. To shi yasa kake gani tun daga wannan lokaci ƙasar Nijar da sauran ƙasashe suka ƙara ankarewa, lalle duk wanda zai shiga ƙasa sai an tsaya an bincike shi da dama, tunda wannan 'yan ta'adda suna canza shiga kala daban-daban da sauran hikimomi wanda za su yi lalle su yaudari sojoji domin su samu su shiga cikin ƙasa su yi ɓarna. To amma da yake kusan yanzu jami'an tsaro idan su a buɗe yake, duk irin shigar da zaka shiga da ita lallai sai ka gwada musu cikakken shaida cewar lallai zaka shiga wannan ƙasa. In ka gwada musu cikakken shaida na shiga ƙasa, sannan duk wasu ƙa'idoji da ake bi sun tabbatar cewar kana da shi, sannan a baka ka ƙetara. Matuƙar ba a ganka da wannan ba, to kai ma dama in an kama ka, ka riga ka san matsayinka. Kuma da dama kun san yadda mutanenmu suke, 'yan Najeriya ba kowa ne yake son bin doka ba. To shi yasa ake yawan samun matsala. Za ka ga mutum ya tafi neman abincinsa, wani lokaci sai je faɗa ma halaka a banza a wofi. Domin za ka ga mutanenmu ko wajen tafiyar ne, ga hanyoyi da ya kamata wanda gwamnati ta yadda a bi domin mutum in zai shiga ƙasar waje, to amma sai ga ya bi ta ɓarauniyar hanya, inda za su bi ta hanya cikin daji, wanda wani lokaci ana iya gamuwa da namun daji su cinye mutum. Wani lokaci a'a, ku da za ku tafi, musamman masu tafiya ƙasar Libya, sai ka ga guzurin ku ya ƙare a cikin wannan daji, kuma ku rasa wanda zai taimake ku. Wani lokaci kuma motar ku ne za ta iya lalacewa, shi ma ku rasa wanda zai taimake ku. Amma na farko idan ka bi hanya mai kyau, kaga za ka je lafiya, Sannan kuma za ka dawo lafiya, kuma duk irin matsalar da ka gamu da ita a hanya, insha Allahu za ka samu wanda zai taimake ka. To kaga haka ya kamata mutanen su dinga yi kenan. Amma saboda tsabar san rai, dan kuɗin da za ka kashe ka bi hanya ta gaskiya, sai mutane su dinga ganin ƙyashi. A ƙarshe kuma rashin yin haka din a ƙarshe sai zo ja ka cikin babban matsala wadda kuma za ka daɗe baka fita daga wannan matsalan ba. Ko da wani lokaci, ba su ɗaya ba su biyu ba, muna gaya mutane lallai in za su tafiye tafiye irin haka su dinga bin hanyar da ya kamata, su daina bin barauniyar hanya, domin irin wannan bin barauniyar hanya lalle ba ƙaramin ganganci ne a rayuwa ba. To amma mutanen da dama ba sa jin magana, sai mutum kuma ya je ya faɗa ma irin wannan abu, daga baya ƴan uwan shi zo su dinga surutu. Tunda yanzu duk irin waɗannan maganganu da ake a kafafen sada zumunta ba su taɓa amfanar da komai ba, tunda dai sun riga sun saba doka, dole kuma doka ta aiki a kansu, domin ko da lokaci haka kawai jami'an tsaro ba za su kama mutum su tsare shi ba ba tare da laifin komai ba. Duk wanda kaga an kama shi an tsare shi, to lalle ana zargin cewa lalle akwai wani laifi da ya aikata, dalilin da yasa kenan za a kama shi a tsare shi. Amma in ba haka ba, haka kurin jami'an tsaro ba su taɓa kama mutum su tsare shi ba, musamman kuma dama ka je ƙasar da ba taka ba, lalle ka san akwai dokoki kala daban-daban wanda kuma dole in kana son ka zauna a wannan ƙasa sai ka cika wayannan ƙa'idoji. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Yadda ake cin zarafin mutanen Najeriya a Nijar abin ya yi yawa yanzu. Matasa suna cikin wani hali wanda suke ƙoƙarin fita nema. Shugaban ƙasar Nijar, muna maka kyakkyawan zato. Kar ka sa mu daina. Kuma sharing ɗin bidiyon nan ya tafi wurin shugabannin Nijar baki ɗaya. Idan kuwa kalla ɗan Najeriya a ƙasar ku, to ku sani ɗan arewa ne, ba ɗan kudu ba. Ɗan kudu ba abin da zai zo ya a ƙasar ku. Ɗan arewan ma zaluncin shugabannin arewa yasa suke fita nema. Wallahi akwai a cikin waɗanda aka kama a Nijar a yanzu haka 'yan Borno, wanda na san su, iyalansu ba su da abincin cin yau bare na gobe. Haka suka ce dolan su su fita, ko da za su mutu su fita su bar ƙasar nan domin zuwa su nemi abincin da za su ciyar da iyalansu. Akan hanya an sa an kama su. Ba mu ce kar ka tsaftace ƙasar ka ba. Amma a dinga sara ana duba ga bakin gatari, ba kowa ba ne ɗan ta'adda. Shin Baba Tani, kana yi wa 'yan Najeriya duka kallon 'yan ta'adda ne? Idan ba haka ba, yana da kyau ka tsawaita bincike. Mutanen Borno da mutanen arewacin Najeriya da ake ta kamawa, wasu suna mutuwa a hannunku, wasu kuma suna nan a wulakance a hannunku, rai a hannun Allah. Ya kamata ku sake waɗannan mutanen, ko da tarihin baya ya kamata ku tuna. Matsalarka da shugabanninmu daban, da mu talakawa daban. Kar ka samu ɗauke ka a zaman azzalimi mu 'yan arewa. Mutanen nan da ka saka aka riƙe su, ba mu ce kar a yi bincike a kansu ba, amma yana da kyau a sassauta. Idan ku ba haka ba, yana da kyau a dawo da su gida Najeriya, a yi binciken a Najeriya. Mutane suna cikin wani hali, rana zafi, inuwa ƙuna. Sun bar ƙasar nasu domin ƙuntata musu da ake yi. Azzaliman gwamnati suna ƙuntata musu, sun hana su aikin yi kamar irin na Ajaokuta a Borno. A Borno babu aikin yi. Matasan rabi da kwata sun fita nema, akan hanya kai ma ka fara tare su. Shugabanninmu ba su da kishin da za su biyo wa'annan talakawa. Saboda haka mun sani a yadda muke jin ka, kai mutumin kirki ne. So yana da kyau ka tabbatar mana da kai mutumin kirki ne. Ka tsawaita bincike akan mutanen nan, dan Allah ka ba su su dawo su ci gaba da kula da iyalansu. Allah ya samu dace.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Umar Bana kamar yadda kuka sani, kuma jarumi a masana'antar Kannywood, kuma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a social media. Jama'a, wannan bidiyo na jama'ar duniya ne gaba ɗaya, musamman 'yan Afirka. Akwai gagarumin taro da za mu yi shi a wannan wata, 23 ga wannan wata, wanda za mu ƙaddamar da wannan taro a ƙarƙashin ƙungiya wacce ta haɗe tsakanin Najeriya da Nijar. Wannan taro makasudin yin shi wato ya ƙunshi abubuwa da dama, musamman haɗin kai tsakanin wannan ƙasashe guda biyu. Sa'annan kuma za mu tattauna abubuwa da dama wanda zai ƙare mu a tsakaninmu, abubuwan da muka sani da kuma wanda ba mu sani ba. Sa'annan kuma daga bisani akwai wato programs da za mu yi a wannan taro. Baya ga wannan kuma jama'a, kar ku manta akwai entertainment, za mu nishaɗantar, za mu yi drama, za mu yi abubuwa da dama a wannan taro. Sannan kuma jama'a, musamman 'yan Nijar, kar ku manta mu baƙinku ne, kuma za mu zo wannan ƙasa ta Nijar, ƙasa mai albarka. Musamman ma ni ban taɓa zuwa Nijar ba. Na taɓa shiga Nijar amma ban taɓa zuwa Nijar zuwa ta musamman irin haka ba.
Ƙarfin abin da zai kawo ni ƙasar Nijar, maganar gaskiya.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Ki share ɗin bidiyon nan, kai liking, muna godiya sosai.